Abin mamaki da mu ɗan adam, sai ku ga lokuta da yawa dukkanmu sai mu fara tunanin mu ne mutanen da ake cin zarafi. Ba mu saka kanmu mu yi tunanin ko dai mu ne mutanen da muke cin zarafin wasu. Ba mu saka kanmu mu yi tunanin ko mu ne ke takura ma wasu da kuntata ma wasu, muke sa wasu suna shiga cikin wannan hali da aka yi magana a kan shi. Ba ka san ɗan adam kullum gani kake kai ne na kirki, kullum gani kake kai ne na arziki. Yana da kyau mu yi tunani mutanen da ke ƙarƙashin mu. Wani lokaci za ku ga mutane sun ce, "A ni mutum ni ai bani bully mutane," amma a cikin gidanka fa, mutanen da ke ƙarƙashin ka, wanda suke maka aiki, wanda suke maka aiki a office, mai ƙannanka ko kuma 'ya'yan 'yan uwanka. Akwai wasu mutane da za ku ga da sun ganka ransu zai ɓaci. Akwai wasu mutane da za su ga da sun ganka tsoronka suke ji, jikinsu na rawa. Akwai wasu mutane da za ka da sun ganka suna ƙoƙarin gudun ka, ko kuma da sun ganka za ka ga kawai rayuwarsu ba ta yi musu daɗi ba, ko yara ne ko manya ne. Mu ringa lura da irin abubuwan nan, sannan sai mu ringa zama kuma muna mu kanmu faɗa, kuma muna tambayan kanmu me yasa, sannan kuma mu aiki tukuru wurin gyara halin mu. Saboda in as much as muke tunanin wasu mutane suke takura mana, mu ma din kuma akwai lokutan da muke da halin da bashi da kyau, amma muna tsallakewa sai mu hango halin da wasu suke mana.